Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka kamo mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Mansur Sani, nake farin cikin gabatar muku da labaran namu na ƙarshen mako. Da farko ga muhimman kanunsu. Ɗakin shawara na 'yan kasuwa na birnin Maraɗi ya karɓi bakuntar wani taron wata ƙungiya da ake kira da suna Afriboda da ke bayani game da rayuwar mata da ƙananan yara. Masu amfani da iskan gas a wurin girke-girke da noman rani sun koka da karamcin iskan gas wanda yake maida musu tattalin arzikin ayyukansu baya a wannan jiha ta Maraɗi. Idan mun leƙa a ƙasashen ƙetare kuwa, za mu leƙa ne a ƙasar Tanzania domin jin yadda aka gudanar da zaɓe da ma yadda aka gudanar da rantsuwar Samia Suluhu Hassan a matsayin shugabar ƙasar. Makarantar koyar da aikin likita a ƙasar Niger, EPSP, su ne suka ɗauki nauyin gabatar da labaran sashen Hausa na Almansur TV. Kamar yadda kuka ji a cikin kanunsu, ɗakin shawara na 'yan kasuwa na da'irar birnin Maraɗi da ake ce ma Chambre de Commerce ya karɓi bakuntar taron wata ƙungiya da ake kira suna Afriboda, wacce take mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwar ƙananan yara da mata waɗanda suka rasa mazajensu ko wurin mutuwa aure ko kuma mazan suka mutu suka bar su. Wannan ƙungiya na mai da hankali wajen jawo hankalin manoma da makiyaya domin ganin cewa sun fahimci juna a zamantakewar rayuwar yau da kullum. Game da haka, Maimuna Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙungiyar mata da ke kula da rayuwar marayu da matan da suka rasa mazajensu ko waɗanda aurensu ya mutu, Afriboard, ta shirya wani babban muhawara a cikin ɗakin taron 'yan kasuwa na Maraɗi, cewa da Chambre de Commerce, haɗin kai domin karatun yara ƙanana, musamman 'ya'ya mata, tare da zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya shine maudu'in da muhawarar ta karkata a kai. Magatakardan wannan ƙungiya ta bayyana wa manema labarai manufar haɗuwa da dalilin kafa ƙungiyar.
Mun ga wannan matsaloli na rabe-raben arme da sa yara talle-tallen wannan, in kun diba kun gani bisa hanyar duka bisa hanyoyin Maraɗi, kuna ganin yara da yawa ba su tafiya makaranta, sai dai su tayi su yi talla. Kuma mata da an yi arme wata guda, wata biyu, sai ka gani arme ya zan babu. To wannan abun ne muka gani, muka yi tunani, muka ce gaskiya kamata mu nemo wata ƙungiya, mu kafa ƙungiya da za mu samu mu taimaki wa'anga bayan Allah, su ma rayuwar su ta samu ta inganta, su samu rayuwa mai inganci. Farko wanda yake gaban mu shine mu tahi unguwanni da komin komin, mu tattara mutane maza da mata da yara, mu musu wayar da kai bisa kan mahimmancin sa yara lakwal, musamman ɗiya mata. Kuma in an sa su lakwal ɗin, a bar su su ci gaba har su kai mataki na ƙarshe na lakwal ɗinsu, saboda su samu amfaninta. Kamar yadda kun san ana cewa in an ilmantar da mace, kamar an ilmantar da duniya gabaki ɗaya ne.
Taron ya samu halartar magabata na zamani da na gargajiya, maza da mata da marayu. Ƙungiyar Afriboard ta yi amfani da wannan lokaci da ake fuskantar yawan mutuwar aure da ke kawo cikas ga rayuwar iyalan da abin ya shafa. Afriboard na da zumar girka kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'umma manoma da makiyaya domin ganin sun samu fahimtar juna tsakaninsu. Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Masu amfani da iskan gaza a wurin girke-girke domin sarrafa abubuwa na yau da kullum da ma masu noman rani sun koka matuƙa game da yadda ake samun karamcin iskan gas ɗin a wuraren masu saida shi da ma manyan kamfanoni na jihar ta Maraɗi duk da yawansu. Game da haka, ga rahoton da Almansur TV muka shirya muku. Samuwar iskan gas da kuma rage amfani da icce domin yaƙi da hamada ya sa al'ummar Nijar, musamman na jihar Maraɗi, rungumar amfani da gaza wajen girki da sauran ayyuka na yau da kullum. Sai dai rashin gas ɗin na jefa masu dogaro da shi cikin damuwa.
Na je wurare da dama ban same shi ba. Zai taɓa mu sana'a sosai. Har ma zai iya ji mana ciwo, saboda sana'ar nan da ita muke ci muke sha. Shine kusan ƙarhin sana'ar tamu, kuma gashi yanzu yana wahala sosai. Babban kiran mu shine da Allah gwamnati ta duba mu wajen ɓangaren gas ɗin ga agaza mana, ya bar mana wahala.
Ni da Malam Ibrahim Jariri Musa ke sunana. Ina aikin hadama Ta nan gulbin Maraɗi. Tunda in aka kwana 2 yanzu kwamfutar ya so ruwa ba a bashi ba, kwana 3 kwana 4 ba rashin gas. Kenan ya fara yunƙuri ɗaya tawayewa za yi.
Isansi ya yi tsada. Gas ɗin shine talakawa suke ɗan unhwani da shi, suna ɗan samun sauƙi. To kuma gashi yanzu wuya yake. To mu yanzu wani hali ma wani ma aikin ma ya kai ma yanzu ya yi da shi ya toye.
Ɗimbin al'umma ne suka rungumi sana'ar sai da gas ɗin a cikin unguwanni da manyan titunan birnin, wanda har ya ba su damar kafa ƙungiya mai magana da baki guda da ake kira da suna Sinarega. Rabi Jibo shine shugabanta, ko me zai ce game da wannan lamari na rashin gas?
Ana samu motoci na shigowa, kuma in an samu muna ban dan sau wani lokaci, wani bi mu samu, wani bi ba mu samu. Mun zanna tare da wasu suma mambar da biro na yan kamfanin gas. To amma dai daga wannan har yanzu babu wani labari. Ya kamata gas na dan ƙasa ne, a bar ma dan ƙasa gas in an kawo mai amfani da abin shi. Eh, muna yi a kungiyance, muna zuwa wurare daban-daban mu ga yadda za a yi yan garin Maradi sun wadata da gas kenan.
Jin yadda ƙungiyar ta Sinarega take jira daga kamfanonin gas ɗin na jihar Maradi ya samu kai tattaki don jin ta bakin Abdulrazak Sani Gwanda na SSJ Gaza da ke magana da yawon ƙungiyar JPJ, ƙungiyar masu kamfanonin gas na jihar Maradi, ya tabbatar da cewa yawan masu amfani da iskan gas ɗin ne na jihar suka fi ƙarfin abin da ake baiwa garin na Maradi.
Maradi, jihar Maradi gaba ɗaya ta yi ko ina yawan centre amplisseur. Shi rabon yadda ake yin shi, kawai misali chaque centre sai a baya mota guda a wata. To an ɗauki mota guda an baka a wata, 'yan gona masu noman rani, 'yan ƙauyuka, 'yan gari, masu groupe électrogène, masu amfani na cikin gari. To diya za a kai satisfaction su? Gaskiya ba zai yi ba. In ka lura hikima da shugaban ƙasa ya kawo na ƙara matata ta mai, wallahi dan a wadatar da ƙasa ne baki ɗaya da irin wannan dependence da muke da ita, saboda da gas kin da essence Soraz ba ta iya wadatar da Niger duka, sai mun ɗauko ya daga Najeriya. Ai muna da motoci da muke ɗaukowa muna kawowa, ita ke subventionné don ta taimaka ma talakawa. Duk da ƙoƙarin da hukuma suke yi, da ita hukuma, babbar hukuma gaba ɗaya, da ita kanta Sonidep da ke kula, ita hukumar Sonidep da ke kula da raba shi da sawo shi da komi da komi, to wannan da abu ne na a duba.
Yanzu haka dai wasu masu aiki da iskan gas ɗin sun fara komawa amfani da ice da gawayi wanda ke da tsada da kuma rashin biyan buƙata fiye da gas ɗin. Kamar sauran ƙasashe na Afirka irin su Ivory Coast ko kuma Cote d'Ivoire da Kamaru, ƙasar Tanzania ma na cikin ƙasashen da su gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, inda Samia Suluhu Hassan ita ce ta samu damar ɗarewa a shugabancin wannan ƙasa. Ta ma dai an yi bikin rantsar da Samia Suluhu Hassan ɗin. Kabiru Muhammad Yarima na ɗaya daga cikin matasa a ƙasar Nijar waɗanda ke bibiyar al'amura a shafin yanar gizo. Ya bayyana wa Almansur TV ƙarin haske game da mahangashi game da yadda wannan zaɓe na Samia Suluhu, shugabar ƙasar Tanzania, ya kasance.
Game da abin da ya shahi harkokin zaɓe da suka wakana a ƙasar Tanzania da ke kudancin Afirka, an yi zaɓe, kuma zaɓe wani zaɓe ne wanda ba a saba ganin irin shi ba, mai wuyar sha'ani, biyo bayan matsaloli da aka samu na tashin hankali tun kahin zaɓen ma har zuwa bayan zaɓen ma, har zuwa ma lokacin da aka rantsar da shugabar. Wurare daban-daban ana samun tashin hankali, inda jami'an tsaro dai yanzu sun shawo kan abun kamar yadda na gani ɗazu. Zaɓen da aka yi Tanzania ya bambanta da zaɓen da ake yi a nan yankinmu Nijar koko Najeriya. Tanzania an yi zaɓe kuma shugabar da ke sama ita ce ta samu nasara, ko ko in ce gagarumin nasara, tunda ta samu kusan kashi 97 har da ɗigo shidda a cikin ɗari, wanda wannan sakamakon ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Kuma duk da irin yadda aka fuskanci matsalolin tashin hankali, amma duk da haka an rantsar da shugaba Samia Suluhu Hassan a matsayin zaɓaɓɓa wadda aka zaɓa a matsayin ta na shugabancin ƙasar ta Tanzania, biyo bayan abubuwan da suka faru tun kahin zaɓen har zuwa bayan zaɓen na tashin hankali da ya wakana. A yanzu dai an rantsar da ita kuma ta kama aiki gadan-gadan, ta yi ƙoƙari matuƙa kuma ta kawo ci gaba a Tanzania.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan nasara da ta samu ba abin mamaki ba ne, duk da zaɓen ya kawo cece-kuce, ya kawo tataɓurza tsakanin 'yan adawa da kuma ita gwamnatin ta Samia Suluhu Hassan. Tunda zaɓe ne wanda aka yi, duk wasu manya-manyan jigajigan 'yan adawa an hana su shiga wannan zaɓen. Wasu ma an kama su an liƙe su. Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa an hana ta ma ta shiga a cikin al'amurkan zaɓen. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo tashin hankali da zanga-zanga mai tsanani wanda an ce tarihin ƙasar ta ba a ma taɓa ganin irin zanga-zangar da aka yi ba a ƙasar ta Tanzania, saboda zanga-zanga ce wadda ta yi zahi ƙwarai da gaske. An yi kashe-kashe, an yi ƙone-ƙone wanda ba a saba ganin irin shi ba a ƙasar ta Tanzania. Amma duk da haka gwamnati da jami'an tsaron ƙasar ta Tanzania sun magance wannan matsala. Kawo yanzu a yau nan an ce al'amurka duka sun tahi salim alim, babu wani tashin hankali kamar yadda aka gani farkon zaɓe ko kahin zaɓe. Sami'a ta bambanta da kowace mace. Sami'a farar hula ce, amma salon tsarin mulkinta ya yi daidai kamar tsarin, ana iya cewa tsarin mulkin soji. Kuma Sami'a salon mulkinta ba ta da cikakkiyar ma'amala ko alaƙa ta diplomasiya da Turawan Yamma, ba ta da cikakken alaƙa da wannan. Kannan kuma duk abin da ya biyo baya akan tashe-tashen hankula da menene, akwai hannun 'yan adawa kuma akwai hannun wasu ƙasashe na waje ganganin gwamnatin ta Samia Suluhu Hassan ta haɗi. Amma kuma saboda irin ƙoƙarin da take yi, kuma saboda irin yarda da aka yi da ita, hukumomin shugabancin ƙasa ko in ce jami'an tsaron ƙasa suna goyon baya kuma suna bin gwamnatin ta sau da ƙafa kuma suna biyayya ga Sami'a sosai fiye da yadda ba a tsammani.
To na tabbatar da cewa waɗanda suka saurari wannan jawabi da Muhammad Kabiru Yarima ya yi game da Samia Suluhu Hassan za su sanin kowace ce ita da irin gwagwarmayar da rawar da ta taka a tsawon rayuwarta. Abdulaziz Abdulhadi ya dubi rayuwar Samia Suluhu Hassan, ga ƙarin bayani a cikin rahoton da ya haɗa game da rayuwarta.
Samia Suluhu Hassan an haife ta ne a ranar 27 ga watan Janairun 1960 a Zanzibar, wanda a lokacin yake ƙarƙashin kariyar Burtaniya, amma yanzu yana cikin Jamhuriyar Haɗin Kai ta Tanzania. Ita ce fitacciyar 'yar siyasa 'yar Tanzania, kuma tun daga ranar 19 ga watan Maris 2021 ita ce shugabar Jamhuriyar Haɗin Kai ta Tanzania. Samia Suluhu mamba ce ta jam'iyyar siyasa ta Chama Cha Mapinduzi CCM wadda aka kafa a Tanzania a 1977. Sunan jam'iyyar, wanda ke nufin jam'iyyar juyin juya hali a yaren Swahili, ya samo asali ne daga haɗewar jam'iyyu biyu masu tarihi, jam'iyyar TANU wacce ke mulkin babban yankin Tanzania wato Tanganyika tun bayan samun 'yancin kai a 1961 da jam'iyyar Afro Shirazi wacce ke mulki a tsibirin Zanzibar. Kafin ta hau kujerar shugabancin ƙasa, ta riƙe wasu manyan mukamai kamar haka: Mataimakiyar shugaban Jamhuriyar Haɗin Kai ta Tanzania daga 5 ga watan Nuwamban 2015 zuwa 19 ga Maris 2021 a zamanin mulkin marigayin shugaba John Magufuli. Ministar jiha mai kula da harkokin haɗin kai daga 28 ga watan Nuwamban 2010 zuwa 5 ga watan Nuwamban 2015 a gwamnatin shugaba Jakaya Kikwete. 'Yar majalisar wakilai ta Tanzania tun daga 10 ga watan Nuwamban 2010. Bayan babban zaɓen shekarar 2015, ta zama mace ta farko da aka zaɓa a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa tare da shugaba John Magufuli. An sake zaɓen su a 2020, amma ta zama shugabar jamhuriya bayan mutuwar Magufuli a 2021, wanda hakan ya sa ta zama mace ta farko da ta taɓa riƙe wannan matsayi a tarihin ƙasar. An zaɓe ta a matsayin 'yar takarar jam'iyyarta a zaɓen shugaban ƙasa na 2025. An sake zaɓenta don cikakken wa'adi ba tare da wata gagarumar hamayya ba saboda korar wasu fitattun 'yan adawa daga takara. Wannan yanayi ya haifar da zanga-zanga da tarzoma a faɗin ƙasar waɗanda hukumomi suka murƙushe da ƙarfi. Abdulaziz Abdulhadi, Almansur TV.
To.
To da wannan rahoto na Abdulaziz Abdulhadi muka kawo ƙarshen ababen da suka sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki da suka kama shirin yayi nasara, sunana Mansur Sani da na shirya na gabatar nake cewa ku tarbe mu a wani mako a wasu labaran na sashen Hausa. Mu kasance lafiya.